To gaskiya gaskiya muna da aiki, kuma gaskiya aikin nan dole mu yi shi, dole mu yi shi, ta yi mana daɗi, kar ta yi mana daɗi, dole mu faɗa wa kanmu gaskiya. Duk wanda yake da dama, komin ƙanƙantan damansa, in kuna da gari, in kai garin kuma kowa mai arziki ne, to akwai garin dangin mamanka da dangin babanka da sauransu. Ka je ka sama musu wani abu da matasa za su rayu a kai. Mu canza tunaninmu, mu canza tsarinmu. Kuma abin bakin ciki, mun fi kowa takama da kuɗi a wannan yanayin. Duk manyan gidaje namu ne. Wani babban attajiri a ƙasar nan yana yawan faɗi ko ya ce in ka zo airport ka ga yadda ake parking private jets, waya irin Nigeria ɗin nan, sai ka ce ana parking babura a kamfani, a ma'aikata, ko motoci a airport. Ana alfahari, ana takama, wanda private jets na duk ya kamata a narkar da su, a mai da su ma'aikatu ne, masana'antu ne. To dole mu faɗa ma kanmu wannan gaskiya, dole mu tashi mu gyara wannan. Idan kafin wannan makircin da ake kulla mana, wanda kuma makircin nan ba daga waje kaɗai ba ne, ya bayyana akwai wasu hannaye a cikin gida da da su ake kulla wannan makircin akan al'umman musulmin ƙasar nan. To ya wajaba, ya wajaba mu yi wa kanmu gata, ba wanda za mu jira ya yi mana. Mu tashi mu yi abin da ya kamata. Halin da al'ummar musulmi suke ciki a arewacin Najeriya yana da haɗari ƙwarai da gaske, ina ƙara maimaitawa. Kuma yanda ma muke zaton abin, irin mummi iri na layman, abin da na sani, wato kila bai wuce 1 cikin 50 na zurfin abin da faɗinsa. Makircin da ake haɗawa ya kai kusan ka zama ka cire fiƙa da kowa, wato kowa wanda ba musulmi ma ka kusa ka fara shakkan ko da hannunsa cikin abin da ake kulla wannan. Kila ma har da wasu musulmi. Da haka wallahi ‘yan uwa, ya wajaba mu tashi da ɗan ƙaramin abin da za mu iya. Kamar yadda muka faɗi a farko, ƙwaƙwalenmu su zama aqliyatul hal. Kullum tunaninmu, ni mai zan iya yi? Karka ce ba abin da za ka iya. Kowa yana da gudunmuwan da zai iya bayar. Kowa yana da gudunmuwan da zai iya bayar. Wannan rayuwar da ake yi, da an gama noma, in ma an samu an yi noman, da yanzu bana wanda suka yi noman, kamar yadda kowa ya sani, zan iya cewa 80% asara suka yi. 80% manoma. Kuma ba wai asara na ba a sami ruwan sama ba, a'a, asara na ba a yi policies, an samar da policies ɗin da suka haifar masu da asara. To damina ta wuce, a riƙa tsiba su a saman trailers da su da baburansu na acaɓa, ana kudu da su. To idan gwamnoninmu ba za su iya komai akan wannan ba, ya kamata al'ummanmu mu haɗu mu dakatar da wannan. A garinku, matasanku, ku gaya za ku samar masu da wani tsarin sana'a da za su iya yi bayan damina. Wannan wulaƙancin, su je a hanya a kama su, a ce masu ‘yan ta'adda, in ba a yi sa'a ba a kashe, a ƙona da makamantan waɗannan abubuwan, ya kamata mu tsayar da shi. Kuma ba yadda za ka iya tsayar da wannan ta hanyar faɗa da hayaniya da mai, duk ba shi ba ne. Revolution za ka yi na industrialization. Za ka samar da wato canji ne ta hanyar samar da masana'antu. Mun san masana'antun ma policies ke samar da su, kuma policies ke lalata su. Mun sani, amma akwai masana'antun da koyaya koyaya za su iya rayuwa. Kuma kuna da wannan baiwan. Lokacin da zaka je ka sai treasury bill, kamar yadda na faɗa, ko ka sai a bond, ko ka je ka tattara kuɗi ka ɓoye a Turai, ko ka je ka sai irin dai waɗannan, lokacin wannan ya wuce. Ya wajaba mu fara tunanin ya za a yi, komin ƙanƙanta. Ni a ganina, duk mutumin da yake da abin da ya kai miliyan 5, Ya kamata ya san yadda za a yi wasu da yawa su ci abinci a ƙarƙashinsa. Ya zai yi wannan kuɗin nasa ya amfani wasu, a sami wasu su ci abinci. Wannan abin da yake faruwa, kamar yadda nake yawan faɗi, yanzu cikin wannan abin da suka kawo mana da har da cewa ma nama ma, dan dama abin da ya rage kadai, abinci kam to ban sani ba, amma abin da ya rage kadai, in ka je ka tsaya yanzu a hanya daga arewa hanyar kudu, kamar yadda nake yawan faɗi, duk babbar mota daga kudu zuwa arewa da wani abu mai added value, da wani abu mai ma'ana mai daraja take shigowa. Duk babbar mota da wani abu na amfani take shigowa. Duk babbar mota 10 daga arewa da za ta yi kudu, shida shida shara ne, shida bola ne, tsofaffin ƙarafa, tsofaffin robobi, rabi aƙalla ko fiye da rabi da bola suke juyawa. Kaga mun tabbata dumping site kenan. Ragowan ƙila cikin 10, ƙila uku dabbobi ko biyu biyu kayan abinci ƙila, amma na fi zaton uku dabbobi. To yanzu dabbobin ma an ce ba a yadda za a yi doka a hana mu riƙa safarawa, saboda haka ma'ana a ƙarasa kassara mu dai. Haka yan uwa, dole mu tashi. Ba wanda wai Balarabe yana cewa ma haka jildaka mislu zufrika, ba wani farcen da zai iya sosa maka jikinka kamar naka, ba wani farcen da zai sosa maka jikinka kamar naka. Saboda haka dole mu tashi cikin al'ummanmu, mu koma mu ga ya za mu yi mu sama wa yara aikin yi, ya za mu yi mu canza tsarin al'ummanmu. Wannan abin da yake faruwa yau, wato mota ɗaya kuma ko kuma cikin duka goma, duka goma, bayan an sa shara kuma da kuma mutane kamar itatuwa a samanta da baburansu a baya. Kuma in za ka tsayar da irin wannan motocin a arewa, ba fa musulmai ne kaɗai a arewa ba, da waɗanda ba musulmi ba, amma ka tsai da mota 1000 1000, ban ce 10 ko 20 ba, mota 1000 masu fita daga arewa zuwa kudu da mutane a samanta a cike kamar dabbobi. Ko dabba ma bai kamata a yi masa wannan mu'amalar ba. Mota 1000, ban zaton za ka sami Jacob ko Joseph a kowace mota ɗaya cikin duka mutane. Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a. Ba ka ganin Jacob da Joseph wasu ne suka yi masa gata, ko ta hanyar ilimi, ko ta hanyar kalan orientation da ya samu, ko ta hanyar abin yi da aka samar masa? Dan me za mu zauna mu bar al'umma?